أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد بالبقاء وكتب على عباده الفناء، جعل الدنيا دار امتحان وابتلاء، والآخرة دار نعيم أو شقاء بلا أمد ولا انتهاء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله القائل: لا إله إلا الله، إن للموت لسكرات. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. A yanzu a taƙaice za mu tattauna akan musibar da ke cikin mutuwar malamai ga al'ummar musulmai. Kuma mu ce musibar da take samun musulunci da musulmai gaba ɗaya sakamakon mutuwar malamai. Malaman addini su ne masu gadi, su ne masu kariya, su ne masu kulawa ga shi addinin. Ta yadda idan aka ce waɗannan malamai babu su, to addini fa ya tozarta. Fitintunu za su yi ta kawo hari ga imanin mutum, sharri kala-kala, kullum sababbin abubuwa shaiɗan da maƙiya Allah suke fito da shi don su ɓata addinin Allah. To amma matuƙar malamai na Allah suna nan, za su tsaya wajen martani da raddi tare da nasiha ga al'ummar musulmai ga abin da ya dace su bi, ga abin da ya kamata su kiyaya. Al-Imam Al-Qurtubi alaihi rahmatullah ya fitar a cikin tafsirinsa, a cikin tafsirin Suratul Hijr, da isnadinsa zuwa ga Yahya ibn al-Aktham cewa wato Khalifatul Ma'mun, ɗaya daga cikin kalifofin daular Abbasiyya, ya ga wani Bayahudi mai matuƙar hazaƙa, mai matuƙar basira. Allah ya bashi ilimi na karatu da rubutu, ya iya rubutu sosai. Sai Ma'amun ya yi sha'awar a ce wannan mutum ina ma dai a ce musulmi ne, ya amfanar da al'ummar musulmai ta hanyar kyawun rubutunsa, ya riƙa taimakon addini da wannan ilimi da Allah ya bashi. Sai ya kira wannan mutum ya ce, ka zo ka shigo musulunci, in ka musulunta zan baka abin da kake so. Wannan mutumin ya ce, ba zan bar addinin iyaye da kakannina ba, ba zan shiga addinin musulunci ba. Kawai sai ya wuce ya tafi. Bayan wani ɗan lokaci da 'yan kwanaki, sai khalifa ya haɗu da wannan mutum, amma kuma a wannan karin sai ga matuni ya musulunta a wani wajen. Sai ke cewa da shi, ba kai ne alasta sahibana bil ams, ba kai ne mutumin kwanaki muka haɗu ba, muka ne muka musulunta, ka ƙi, yanzu na ka karɓi musulunci? Ya ce, na'am ya amiral mu'minin, bayan rabuwata da kai na je na siyi na ɗauki attaura, a ciki na karanta ta, na ƙara wani abun, na rage wani abun. Sai na tafi da ita wajen Yahudawa, suka duba suka ga ƙarin da na yi da abin da na rage, sai abin ya burge su, suka ji daɗin abin da na ƙara musu, sai suka siye ta a wajena da kuɗinsu. Ya ce sai na ɗauko a Injila, ita ma na ƙara wani abin na rage, na je na kai wa Kiristoci, suka duba suka ga ƙarin da na yi, hakan sai ya burge su, suka siye ta a wajena da kuɗi. Ya ce sai na sake komawa na ɗauko Alƙur'ani mai girma, shi ma na caccanja wasu abubuwan, na ƙara wani abin. Sai na je wajen malaman addinin musulunci na nuna musu, na bayan na riga na ƙara wani abin, na rage wani abin, suna karɓa suka duba suka ga na yi ƙari kuma na canja wani abin, sai suka kore ni, suka ce wannan ba shi ne littafin Allah, littafin da Allah ya saukar ba. Ya ce to wannan ne yasa na gane cewa addinin musulunci shine addinin gaskiya. Duk waɗannan addinan gurɓatattun malamai sun ɓata su, ko mu ce maƙiya addinin Allah sun gurɓata waɗancan littattafai, amma Alƙur'ani shi ne kaɗai littafin da hannu ba zai gurɓata ba. Wannan ne yasa wannan mutumin ya ainihin wato ko musulunta. To idan muka duba a nan za mu ga cewa kenan malaman addini su ne kariya ga wannan ilimi. Matuƙar da malamai zarata, malamai masu tsoron Allah, to fa duk wata fitina in ta zo ga addinin su suke ƙoƙarin su kare addinin. Shi yasa za mu ga cewa malamai sun siyar da rayuwarsu wajen neman wannan ilimi, ba dare ba rana suna neman sa, suna tara shi a duk inda yake, su sai littattafai, su bincike, su tsaya su karantar. Sannan idan an ci karo da wata magana wacce ake ganin ba daga annabi yake take ba, za su iya bakin ƙoƙari su nuna wa mutane, eh, wannan maganar.
Ba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Labarin ƙoƙarin malamai wajen kiyaye sunnar manzon Allah sanannen abu ne. Daga ciki akwai abin da Al-Hafiz Ibn Hibban Al-Busti alaihi rahmatullah ya fitar a cikin muqaddimar littafinsa Al-Majruhin, a cewa daga wani mutum mai suna wato ko Abu Nasr ibn Hammad Abu Nasr ibn Hammad Al-Warraq Al-Bajali. Shi mutumin yana zaune a ƙofar gidan Shu'bah bin Al-Hajjaj Abu Bistam Al-Ataki, suna tattauna ilimi, suna muzakara ta ilimi tare da ɗaliban ilimi. Yace sai na koro wani isnadi, nace haddathana Isra'il an Abi Ishaq an Abdullahi ibn Ata an Uqbata bin Amir an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala man tawadda'a fa ahsana al-wudu'a dakhala min ayyi abwabil jannati sha'a. Yace an karɓo daga Isra'il ɗan gidan a jikan wato ko Abu Ishaq as-Sabi'i, daga kakansa Abu Ishaq as-Sabi'i, daga Abdullahi ibn Ata, daga Uqba ɗan Amir. Manzo Allah ce duk wanda ya alwala ya kyautata alwala zai shiga ta hanyar da ya ga dama, zai shiga aljanna ta hanyar da ya ga dama. Yace ina cikin ba da wannan hadisi sai ga Shu'ba ya fito, yana fitowa sai ya wanke ni da tafi. Yace ya kai ma wannan mahaukaci, a ina ka taɓa ji Isra'il yana karɓo hadisi, yana ba da hadisin Abdullahi ibn Ata? Sai na ce da shi ya Shu'ba, wato Abdullahi ibn Ata ya ji hadisi daga Uqbah ibn Amir. To anan dai gaddama ta wato aka samu saɓani tsakaninsa da Shu'ba. Akwai wani mutum a wajen da ake ce masa Mis'ar ibn Kidam, sai ce da Shu'bah ibn al-Hajjaj, Abdullahi ibn Ata yana nan da rai, da ka tafi ka je inda yake dan ka tabbatar da cewa shine ba da wannan hadisin. Shu'ba ce ban yi niyyar aikin hajji ba, amma na guzuri ne komai daga Basra na shirya na tafi ainihin wato ko Makka domin aikin hajji. A lokacin ya ce da ya je sai sami ainihin wato ko Abdullahi ibn Ata a Makka ɗin, yake tambayarsa game da wannan hadisi da ya shafi falalar alwala. Abdullahi ibn Ata ya ce da shi ban ji shi daga Uqbatu ibn Amir ba, na ji shi ne daga Sa'ad ibn Ibrahim. Ya ce sai na tafi neman Sa'ad ibn Ibrahim, sai na haɗu da Imamu Malik a Imamu Daril Hijra a lokacin ya zo aikin hajji Makka. Sai nake tambayarsa game da Ashek Sa'ad ibn Ibrahim, sai ce ai ma hajjal am, bana bai zo aikin hajji ba. Sai na sake na kargari na tafi Madina, sai na same shi a Madina nake tambayarsa. Ake cewa ai wannan hadisi daga wajen ku ya fito, daga Basra ne ma na ji shi. Ce na ji shi ne daga wajen, kaga shi ma bai ji daga Uqba dan Amir ba. Kaga Abdullahi ibn wato Abdullahi ibn Ata bai ji hadisin daga Uqbatu ibn Amir ba, ya ji daga Sa'ad ibn Ibrahim. To sai gashi shi ma Sa'ad ibn Ibrahim bai ji hadisin daga Uqba ba, ya ji ne daga wani mutum da ake ce masa Ziyad ibn Mikhraq. Haka a wato ko a Shu'batu ibn al-Hajjaj ya juyo, tunda dama tuni ya kammala aikin hajjinsa tun a Makka, ya gama komai, ya zo ya ainihin wato ko wuce. Ta dama yana cikin ihrami, bai halatta ya fita ba, bai halatta ya tafi Madina ba sai idan ya kammala aikin hajji. To ka gani shine dalili. Bayan nan ya shirya ya tafi ya koma Basra domin ya bi diddigin wannan hadisi a tabbatar da magana annabi ce ko ba ta annabi ba. Ku duba ƙoƙarin malamai. To haka ya sake da Basra, ya sha wahala. Ya ce sai na wuce wajen Ziyadu ibn Mikhraq, ina zuwa ya gani a firgice, duk na yi dauɗa, ƙura ta a wahalce dai, irin shigar da ka san za ka ga duk mutumin da yake cikin wahala. Ya ce aman lale, sai na ce ba zama na zo yi ba, hadithul wudu, ka gaya min wajen wa ka ji hadisin falalar alwala. Yake cewa to ka fara zuwa ka ɗan yi wanka, ka gyara jikinka, ka huta, ka ci abinci. Ya ce ka gaya min a wajen wa ka ji hadisin alwala, ba zan zauna ba sai ka gaya min. Ya ce wannan hadisi na ji shi daga Shahar ibn wato Shahr ibn Haushab daga Abu Raihana. Yana jin haka take anan sai Shu'ba yake cewa hadha hadithun sa'uda thumma nazala dammiru alaihi laysa bi hadith. Yace wannan hadisin ya daga sannan yayo ƙasa, ku yi watsi da shi, ku darkake shi, ba hadisi bane. Ma'ana mazajen da aka ambata su rawaito hadisin ba su ba fiƙoƙi bane, ba ababen aminci bane. Kaga lokacin da ya ji hadisin a wajen wancan mutum da muka ambata na Nasir, Abu Nasir ibn al-Hammad al-Warraq al-Bajali, za mu ji cewa shi kansa ɗalibin da ya bada hadisin baya tuhumarsa da ƙarya. Sai tafi bincike akan da ya ce ya karɓo daga Isra'il daga Abu Ishaq As-Sabi'i daga Abdullahi dan Awun daga Uqba, ba matsala a cikin isnadin. Amma abin mamakin da shi Shu'ba ya samu shine mutanen da aka ce sun ba da hadisin, bai taɓa jin ruwayar hadisin da ta zo ta hanyar su a jere a haka ba. Shi sa ya bi diddigi. Yayin da ya bi diddigi sai an samu ƙarin mutane. Mutum na farko an sami Sa'ad ibn Ibrahim. Bayan Sa'ad ibn Ibrahim an samu Ziyad ibn Mikhraq. Bayan Ziyad ibn Mikhraq an samu, afwan, waɗannan mutanen an yi watsi da su, wancan mutumin bai ambace su ba. Bayan Ziyad ibn Mikhraq akwai Shahr ibn Haushab, sannan daga Abu Raihana, shi kuma ya jingina hadisin da Uqbatu ibn Amir. To matsalar daga Shahr ibn Haushab take. Shahr ibn Haushab mai kwashe-kwashe ne, hadisansa za ka samu malamai sun raunana su. To amma cewarsa hadha hadithun sa'uda thumma nazala, yana nufin hadisin da farko ya fara ya samu uluwi, sannan ya dawo ya samu nuzuli saboda yawaituwar wasu mutane da da aka yi watsi da su. Almuhim abin da ke cikin wannan, na ba da misali da wannan ne irin yadda malamai suke ba da kariya, suke siyar da rayuwarsu domin ba da kariya ga ainihin wato ko addinin Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa za mu ga cewa duk lokacin da aka ce malamai irin waɗannan suna mutuwa, to musiba ta game al'umma. Nan gaba za a wayi gari ƙaryayyaki suna shigowa addini. Ana wa addini ƙarya, amma kuma ba a samu wanda zai ba da kariya ga ainihin wato ko wannan addini ba. Amma wancan hadisi da muka ambata wanda aka ce bai inganta ba, da wannan lafazin ne bai inganta ba. Amma ya tabbata cewa idan mutum ya yi alwala ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas. To kaga ba ambaci wannan addu'ar a ciki ba. Kawai an ce wanda ya alwala ya kyautata aljanna alwala zai shiga aljanna ta inda ya so. To kaga inda kuskuren yake. Wannan ɗan abin canja hadisin da aka yi shine kai ga aka yi wancan diddigi kuma aka tabbatar da ba haka annabi ya faɗa ba. To saboda haka mutuwar malamai musiba ne. Shi yasa za mu ga duk fitintunin ƙarshen zamani da za su faru a waye gari mutane su, manzo Allah ce la taqumu sa'a hatta tu'bada Latu wal Uzza wa hatta yaltahiqa fi'amun min ummati bil mushrikin. Alƙiyama ba ta tashi ba har sai an bauta gunkin Lata da gunkin Uzza, har sai an waye gari jama'a jama'a suna koma suna haɗewa da mushrikai. Alƙiyama ba ta tashi ba sai an dawo mutane suna zina a titi irin yadda jakuna suke jima'i. To duk waɗannan abubuwa na sharri da annabi ya ce zai yawaita a ƙarshen zamani baya rasa alaƙa da mutuwar malamai. Ma'ana da zarar an rasa malaman da za su ke gaya mutane haramci, su gaya mutane sharri, su nuna cewa kaza bai halatta ba, a kiyaye ga in mutum ya yi ga uƙubar da Allah zai masa. To za a wayi gari mutane suna ganin abu mara kyau a matsayin abu mai kyau, abu mai kyau kuma su riƙa ganin sa a matsayin abu mara kyau. Sai a wayi gari mutane sun shagala da neman duniya, babu wani malami da zai tunatar da su. To daga nan sai sharri wanda Allah kaɗai ya san iyakarsa ya faru ya game al'umma baki ɗaya. To mutuwar ɗaya daga cikin jigajigan malaman hadisi na ƙasarmu, Dr. Ahmad Bamba, musiba ce da ta daki zuciyar dukkan masu imani. Ko ina ka je a yanzu za ka samu, musamman in ka shiga Facebook za ka ga kusan hotunansa sun mamaye ko ina. Ba ka ganin wani hoto sai nasa. Kafin ka ci karo da wani hoto ɗaya ka ga nasa guda 20 zuwa 30. Mutane suna alhini, suna jimami game da mutuwar dakta tare da yi masa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ji ƙan dakta, ya gafarta masa, ya sa aljanna ce makomarsa. Wannan shine ofishin Dr. Ahmad Bamba, kuma kamar da kuke gani cikin hoto ga ofis nan da kujera da littattafai. To bayan rasuwarsa aka ɗauki wannan hoto. Allah Ubangiji ya ji ƙan malam. Irin wannan makami mai girma na ilimi, ba shakka galiban in aka rasa malami makamancinsa, ko da an samu mai yawan iliminsa, to kuma samun malami mai shekaru da dattako irin nasa yana da wannan ilimin abu ne mai wahala. Salon da yake amfani da shi wajen isar da saƙo bai zama dole a maimaita irinsa ba. Ba abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To zan yi amfani da wannan damar wajen faɗakar da mu ɗaliban ilimi da a bisa saɓanin ajujuwa na ɗaliban ilimin, da waɗanda suka yi gaba da 'yan tsakiya da masu saɗan ba, 'yan farko-farko, da a tsaya a kyautata niyya, a nemi ilimi fi sabilillah, a kuma tashi haikan wajen neman ilimin da gaske. Kada mu zama mutasaddirin, kada mutum ya tasaddur qabla ta'ahul wa tazabzub qabla at-tahasrum. Mutum ya zama yana gaggawa a cikin ilimi. A yi haƙuri a nemi ilimin. Al'umma za ta buƙace ka wata rana.
Kada ka cusa kanka cikin abin da iliminka bai kai ba, ka tafi kana ta hayaniya, wasu wawaye su ruɗe ka su ɗaura ka a kujerar malintar da baka cancanta ba, sai a waye gari wata rana malamai sun ƙare a yankinka, a ce baya kai kuma kai baka shirya ba. A cikin Kitabul Ilm na Abu Khaythama Zuhair ibn Harb ibn Shaddad An-Nasa'i, ɗaya daga cikin malaman a'imma, malamin al-Imamu Muslim wanda yake yayi fice, malamin Bukhari da Muslim ne, duk da yake ruwayoyin al-Imamu Muslim daga gare shi suna da yawan gaske. A cikin littafinsa mai suna Kitabul Ilm ya kawo athar da yawa, daga ciki akwai wani athar da yake da munasaba da abin da muke faɗi, yake cewa tasawwadu qabla a ta'allamu qabla an tusawwadu, ku nemi ilimi kafin a baku shugabanci. A wata ruwa ya ce fa inna ahadakum la yadri mata yuhtaju ko mata yuhtallu ilai, domin ɗayan ku bai san sanda za a buƙace shi ba. Baka san ran da za a ce ba ya kai a guri ba, kai ne magajin wane, kai ne malam wane. To idan baka shirya ba, kaga kayi ɗaukaka ɗan biri kenan, an ɗaga ka sama ba tare da ka rurrufe tsirecinka ba, kowa sai ya rena ka, ya ga dama ashe matsaraici ne ba mai tufafi ba ne. Ina nufin a waye gari mutane su gane ashe dama fanko ne aka ɗauka. To irin wannan ne mutum inda zai ji tsoron Allah sai ya haƙura ya ce ni ban cancanta ba, ku sa wanda ya cancanta. Amma bisa musiba za ka ga cewa mutane ba su haƙura, wani ma nema zai riƙa ya riƙa takara kuma ya san bai cancanta ba. Ya zo ya riƙa dilmiyar da mutane, ya dinga ba da fatawoyi na jahilci, ya riƙa maganganu na rashin kan gado da sunan ilimi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ji kan Dr. Ahmad BUK, ya kuma sa ainihin wato ya samar da magajinsa wanda yake zai ɗora a inda ya tsaya ko ma ya sama da abin da ya yi. Muna roƙon Allah ya taimaki addinin musulunci, ya ɗaukaka shi, ya tabbatar da mu akan wannan hanya ta hidimta ilimi, ya ba mu irin nasu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.